Duniya. Wani ce, malam, da Allah ana so a ƙara mun bayani akan salatu tasbihi. Duk sallah sunanta salatu tasbihi domin ana tasbihi a cikinta. Amma ita wannan an keɓance ta da wannan suna saboda ƙarin da ake yi na tasbihi a cikinta guda 75 a kowace raka'a. Tunda raka'a huɗu ce, an yi tasbihi guda 300 kenan a cikin raka'a huɗu. Wannan yasa ake kiranta salatu tasbihi. To akwai abubuwa guda uku. Na farko, hukuncin yinta. Na biyu, ingancin hadisinta. Na uku, yadda ake yinta. Dangane ga ingancin hadisin, malamai ba su yi ittifaki akan bai inganta ba, ko ba su yi ittifaki akan ya inganta ba. Da haka malamai sun kasu biyu. Akwai ɓangaren malaman da suka ce wannan ruwayoyi da suka zo da salatu tasbihi sun inganta. A cikin wannan ɓangare akwai Sheikh Muhammad Nasir Dinil Albani. Har ya mutu yana fatawa akan ingancin hadisin salatu tasbihi. Bincikensa da ijtihadinsa da iya saninsa, shi bai ga wata illa ba akan ingancin wannan hadisi. Ya tattara hanyoyin kuma ya faɗi hanyoyin da suke da inganci da wanda ba su da inganci. Da haka a ƙarshe ya yi hukunci akan hadisin ya inganta. Akwai su Imamu Suyuti, manyan malamai suna nan a jejjere. Akwai wasu kuma da su bincikensu da ijtihadinsu da ƙaƙalansu da naƙalce-naƙalcen su kuma sun ce bai inganta ba. To saboda haka idan mutum tunda ijtihadi ne da hukunci da bincike ya gamsu da binciken da su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani suka yi da sauran malamai, to a gurinsa wannan ruwaya ta inganta. Don haka zai iya yin wannan sallah kuma zai iya cewa wani yayi, kuma babu laifi. Hukuncin hadisin kenan. Na biyu, hukuncin yin ta mustahabbi ne. In mutum yayi zai samu lada, in bai yi ba ba shi da wani alhaki. Ba farilla ba ne, ba kuma sunna ce mai ƙarfi kamar yadda shafi'i da wuturi da raka'atul fajr yake ba. Raka'atul fajar da shafi'i da wuturi su ne mafi ƙarfin nafila a duniya. Babu nafilar da ta kai shafi'i da wuturi. Bayanta babu wata nafila a duniya da ta kai raka'atul fajr. Waɗannan su ne suka fi kowace nafila girma a duniya. Daga nan sai rawatib. Rawatib su ne nafilfilin da ake ko kafin farilla ko bayan farilla, wanda za ga sukan zo ruwaya raka'a 10 ko raka'a 12, bi kafin azahar, bi bayan azahar, bi bayan magariba, bi bayan isha, bi kafin asuba, ko huɗu kafin magariba azahar, bi bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha, biyu kafin asuba, sai su baka 12. To mai bin wannan kuma ita ce ƙiyamun laili. Ƙarfin nafila daga shafi'i da wutiri da raka'atul fajari sai rawatib sai ƙiyamun laili. Shine sallar da zaka tashi tsakar dare ka yi raka'a 11 ko raka'a 9 ko raka'a 7 ko 5 ko 3 ko 1, sai ya zama wutiri. Wannan shine masu ƙarfi. To sannan akwai kuma nafilfili da wani dalili yake tasowa a yi su, kamar su dukhulul masjidi, tahiyatul masjid ko raka'atul masjidi. Wannan ana yin sa ne saboda shiga masallaci. Sannan akwai kuma wacce ake kira su ne zawatu sabab, wanda wani abu zai taso a yi, kamar raka'atul abin nan istikhara, salatul istikhara. Kaga sai in kana son za ka yi aure ko za ka yi kasuwanci ko za ka yi tafiya ko za ka yi kaza, sai ka yi raka'a biyu ka yi addu'a kafin ka yi sallama akan Allah ya shiga lamarinka ya sauƙaƙa maka abu. To sannan akwai kuma sauransu. Wata salatu tasbihi raka'a huɗu ce, yadda kake normal sallar ka haka za ka yi ta, amma akwai wasu gurare guda biyar a cikin sallar ko gurare shida da ake son ka yi tasbihi. Na farko, idan ka yi kabbara harama, ka yi du'awul istifta, ka yi ta'awizi, ko ka yi karatun, to kafin ka fara karatun Fatiha ɗin, kafin ka fara karatun Fatiha sai ka yi tasbihin sau 10, 15.
Bayan ka gama karatun Fatiha da sura sai kai 10 kuma, ya zama nawa? Ya zama 25. Idan kai ruku'u sai kai 10, ya zama nawa? In ka ɗago sai kai 10. In kai sujjada sai kai 10. In ka ɗago sujjada sai kai 10. In ka koma sujjada sai kai 10. To kawo 75 ya cika. Kenan a tsaye ne ake yin 25. Kafin a fara karatu a 15, in an gama karatu kafin a tafi ruku'u a yi 10, ya zama 25. To kowace raka'a haka za ka yi, ka saka wa kowace raka'a wannan. Ko bai shafi tasbihin fa da ake a ruku'u ba, yana nan sai an yi shi na subhana rabbiyal azim kafa uku akalla. Bai shafi wanda ake a sujada ba na subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Bai shafi wanda an dago daga sujada ake rabbi gifirli warhamni wa afini wahdini warzuqni. Waɗannan duk suna nan yadda suke, sai bayan kayi su ne sai kuma ka ƙara da wannan. Shi kuma tasbihin yadda ake yin sa, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan dai baqiyatus salihat su ne dai ake sa su a ciki. To falalar shine a hadisin roman yayi yawa, akwai romo da yawa, kuma romo a wajen Allah ya mafi ƙarfin haka, cewa za a yafe maka zunubanka wanda kai da kuskure, da wanda kai da ganganci, da wanda kai da mantuwa, da manyan da ƙanana, duk za a yafe maka su sakamakon wannan sallah da kai raka'a huɗu wacce ka sa tasbihi a ciki. Da kuma sannan an zo cewa ka yi ta sau ɗaya a rayuwarka, kar ka sake maimaitawa, shikenan. In kai haka ma yayi, ko duk shekara kai ɗaya, ba za ka sake ba sai wata shekara, ko duk wata ka yi, ko duk sati kai ma kana da iko kai kullum. Ya zo za ka iya yi kullum, za ka iya yi mako-mako, za ka iya yi wata-wata, za ka iya yi shekara-shekara, za ma ka iya yi sau ɗaya. In kai sau ɗaya a rayuwarka shikenan, falalar da ya ka shiga ciki. To wannan shine ake kira salatu tasbihi, wanda za ka ga da wuya ka ga littafin da zai tattaro sallar nafilfili sai ya kawo ta. Ko wannan sahihu fiqh sunna din sai da ya kawo. Gashi ya ce komai sahihi zai kawo, amma sai da ya kawo. Hakanan dukkan littafai da zaka duba, in dai za su tattara nafilfili wanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kaga salatu tasbihi ta an tayo ciki. To wannan shine ake kira, akwai irin su salatul haja, salatul tasbihi, salatul istikhara, akwai salatul tauba ma. Mutum yayi sabo yayi nadama sai ya tashi ya sallah raka'a biyu, sai ya roki Allah ya yafe masa. Ta ma'ana akwai salatul tauba. Akwai salatul haja kuma, kana da wata buƙata kai sallah raka'a biyu ka daga ka gaya wa Allah. Kamar yadda wani makaho ya zo ya ce, ya Rasulullah, ni ina da buƙata. Ya ce, me buƙata ka? Ya ce, ido na ya buɗe. To kai haƙuri mana idan kai ci gaba da a rufe, roƙa maka Allah ya baka aljanna. Ya ce, duk da haka dai ina son aljannan kuma ina so ido na ya buɗe. Annabi ya ce, to je ka kai sallah raka'a biyu. Sai kai ga annabi ya gaya masa addu'a, yana na a cikin sunan na Ibn Majah da sanadi ingantacce, ce ka je kai addu'a, kai wannan sallar, kai wannan addu'a. Ya je yayi sallar, yayi addu'ar, kuma idan sa ya buɗe. Wa na taɓa ba wani makaho, ya ce shi yayi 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 har yanzu. Nace to ai kai Allah bai kaddara idan ka zai buɗe ba, yasa ya ki amsa, ya ka ci gaba da zaman ka a makaho. Dama annabi ya ce wanda ya rasa ido biyu ya haƙuri za a bashi aljanna. Ya ce shi da aljanna dai a ƙara masa idan sa ya buɗe. Nace to kaga sai Allah ya karɓa ai zai buɗe idan ko. To Allah ya ba mu dacewa. Subhana.